أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى أصحابه المنتجبين المتقين الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa muminai, barkanmu da haɗuwa wannan jalsa mai albarka ta tsokacin Ramadan a wannan Husainiya ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke unguwar Ɗanbarai a cikin birnin Kano. A wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira, daidai da 3 ga watan 9, shekara ta 2025 miladiyya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya raya mu, ya ƙara azurta mu da zagayo wannan wata mai albarma, watan da Allah subhanahu wataala yake yanta bayansa a cikinsa, watan da Allah yake ninninka lada, yake yafa zunubai. Da fatan za mu yi ibada karɓaɓɓiya, za mu yi azumi karɓaɓɓe. Allah kuma ya dace da mu, Allah ya sa mu dace. Insha Allah, kamar yadda aka saba duk shekara irin wannan wata na Ramadana, mutane da yawa akan ba da gudunmuwa sosai tsakanin malamai da ɗalibai. Mu ma daga cikin ɗalibai, insha Allah, muna da gudunmuwa, ba za mu rasa gudunmuwar da za mu bayar ba. In Allah ya so yarda, a wannan rana ko a wannan shekara za mu duba wasu, za mu ɗauki wasu nukuɗoɗi daga cikin abubuwan da malamai suka fitar, suka rubuta a littattafai, sai mu amfana da abin da muka iya riska. In Allah ya so yarda, wannan littafi da ke hannunmu mai suna Manahilun Nur fi Shahr Ramadan Mubarak ya ƙunshi wasu babuka da yawa, amma muhimmai daga ciki waɗanda shine za ga mu shine babuka, darussa ne guda huɗu da aka tsaro su, aka rattaba su a matakin farko. Su ɗin insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya mana muwafaƙa mu kammala su a wannan wata na Ramadana. In ma ba mu kammala ba, insha Allah ko da bayan watan Ramadana ne za mu ci gaba, ko kuma mu samu kuma wani wanda ya dace da irin wannan yanayi ɗin. Amma yanzu insha Allah za mu fara da wannan mai babuka guda huɗu, darasi kai guda huɗu, darussa guda huɗu. Gashi darasin farko shi shaharul jihadil akbar, wato watan Ramadana wata ne na babban yaƙi, yaƙi da zuciya kenan. Sannan darasi na biyu shine watan Ramadana shaharul Qur'an, wato wata ne na Alƙur'ani wanda a cikinsa Allah subhanahu wataala ya sauka da Alƙur'ani. Allah ta'ala ya sanya wasu falaloli da yawa wanda shi Ramadan ne ke banta da su. Sai kuma darasi na uku shine shaharul du'a, watan addu'a. Kowa ya san muhimmancin addu'a a kowane irin lokaci, a kowace rana. To musamman watan Ramadana kuma abin ya fi, wato an fi son mutum ya ƙara jajircewa kan yadda yake da. Sai kuma darasi na uku shine shaharu sabati. Wannan babi na farko wanda shine a darasi na farko shine shaharul jihadil akbar, wato au jihadin nafs, wata na babban yaƙi ko kuma yaƙin zuciya. Shi wannan jihadin akbar ɗin, wasu malamai sun ɗan yi bayani a taƙaice ko ɗan ƙarin bayani akan me ake nufi da jihadin akbar, suka ba da ɗan misalsalai wanda za mu duba misalan sai mu ɗora. Ma'anar jihadin akbar au jihadin nafs fil Islami yushiru ila al-kafahi dakhili aw as-sira'i dakhili alladhi yakhuduhu al-insanu al-muslim ضد رغباته ونوازعه الدنيئة من أجل تزكية النفس وتهذيبها. Yace shi ma'anar jihadin akbar ko kuma jihadin nafs a musulunci yana nufin Ko yana nuni ne zuwa ga wata ma'araka da take faruwa a cikin jikin ɗan adam, wato a cikin ɗan adam, alladhi yakhuduhu al-insanu al-muslim, wanda mutum musulmi yake shiga cikin sa duk da ragabatihi, wato muƙabilin wato sha'awa-sha'awansa da kuma nawazi'ahu dani'a, da kuma wato wasu miyol ɗin nasa wanda suke marasa kyau. To yakan shiga cikin wannan ne saboda wani dalili? Min ajli tazkiyatin nafs, saboda ya tsarkake zuciyar tasa, wa tahzibiha, kuma ya tsaftace ta. A yawtabar hadha an-naw'u min al-jihad a'la martibatan min al-jihad al-askari. Malam ya ce ana la'akari da wannan nau'i na jihadi, ma'ana jihadin akbar nan ko jihadin nafs, ana kallon sa matsayin wato mai maɗaukakin daraja wanda ya fi jihadi na yaƙi irin na soji. Ai jihadin asgar, wato yaƙin soji, in ka kwatanta shi da jihadin nafs, to yaƙin soji ƙaramin yaƙi ne. Saboda haka yaƙi ne na zuciya da mutum zai yaƙi zuciyarsa. Kama warada fil hadisin nabawi ash-sharif, kamar yadda suka ishara da cewa ya zo a wata ruwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda yake cewa raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Wato an ce lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuka a shekara ta 9 bayan hijira, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin yake faɗa waɗanda suke tare da shi bayan dawo daga gurin yaƙi cewa to yanzu mun dawo daga ƙaramin yaƙi, za kuma mu tafi zuwa ga babban yaƙi. To a nan sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallah, wa mal jihadul akbar? To wane ne babban jihadin tunda mun dawo daga ƙaramin jihadi? An ce a yaƙin an ɗan ji jiki, an yi gumurzu, amma bayan an dawo sai ma'aiki ke ce musu mun dawo daga ƙaramin yaƙi sannan kuma zuwa ga babban yaƙi. Shi yasa sai suka tambaye shi cewa to menene wannan babban yaƙin ya Rasulullah? Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ma'aikin ya tsira da mutum Allah ya ce jihadul qalbi aw jihadun nafs. Wato sai ma ke ce musu jihadin nafs yanzu za mu yi shine babban jihadin da ya fi ƙaramin yaƙi, wanda ƙaramin yaƙi kamar yadda aka faɗa baya, wato shine kamar yaƙin soja da aka ɗauki makami a zahiri, to wannan yaƙin ƙaramin yaƙi ne akan yaƙin zuciya. Sai da zuciya wato kasantuwarta la'ammaratun bisu, mai yawan umarni ga munanan ayyuka. Sannan inda za mu iya tuna wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisul qudsi, yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka wacce idan tsokan nan ta inganta ta kyautata, to dukkanin jiki ya kyautata. Idan kuma tsoka ta zama wannan tsoka ta samu matsala, ta ɓaci, ta lalace, to dukkanin jiki shi ma ya samu matsala. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ala wahiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. To kaga kenan zuciya ita ce take control ɗin dukkanin jiki, ita ce take control ɗin dukkanin jiki, take ba jiki umarni na yi abu mai kyau ko ya yi abu mara kyau. Idan Allah ya taimaki mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, to duk abin da zai sai ya zama mai kyau. Idan ya sake zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, to ita kuma la'amaratun bisu ce. Saboda haka za ta kai shi zuwa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.